Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kuma da kan lalubo tare da gayyato masana da kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa akan wasu batutuwa da za su ilmantar, su faɗakar, har ma su nishaɗantar da ku masu kallon mu a lokuta daban-daban, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To kamar yadda aka sani aka saba, a yau ma mun gayyaci, ko in ce muna tare da baƙi ne har guda biyu, amma dai a halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikinsu daga mabambanta wato jam'iyyu guda biyu na adawa a Najeriya, wanda ɗaya bakon kuma yana hanyarsa ta shigowa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Bako na farko wanda a yanzu kuma muke tare da shi shine Honorable Nuruddin Aliyu Hammanyero, wanda ya yi takarar majalisar tarayya daga wato jihar Adamawa zuwa wato majalisar tarayya ta Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar YPP, a inda kuma aka fafata a cikin waɗannan zaɓuka tare da shi na ranar 25 ga wannan wata da ya gabata, inda kuma a yau maudu'in namu da za mu tattauna shine bahasi tare da wato ba sharhi akan yadda zaɓen 2023 na farko ya gudana da kuma hasashen yadda wannan na gwamnoni da majalisun dokoki zai biyo masa baya. To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka Malam Umar, barka masu saurare.
Yawa, to masha Allah. Honorable, tun da aka kada wannan ƙuri'a ba mu mun dai ta tattaunawa da kai kafin a tafi zaɓe, amma bayan an gama zaɓen ba mu samu tattaunawa ba, Allah bai kawo ka ba sai yau. Ya ka kalli zaɓen farko baki ɗaya na shugaban ƙasa da naku na majalisun tarayya?
Zaɓe ne wanda ka san a kodayaushe idan za ka ɗaura abu kan skeli, yana da kyau ka yi amfani da lokaci, musamman abin da ya shafi siyasa. Yau shekara 24 muka dawo demokradiyya shashi na kashi huɗu. So idan za ka duba yanda su jami'an ma'aikatan INEC suka gudanar da ita INEC kanta kenan ta gudanar da zaɓen, zaɓe ne wanda ni ina na yi na kasa shi kashi-kashi. Ya kawo mana canji a demokradiyyarmu. Ya sannan kuma canjin da ya kawo nan ba wai ya nuna sun taka rawa ne na gani sosai ba su INEC kansu.
To na'am.
Canji ne wanda ƙasa kamar hargitsi da aka shiga sosai abin da ya shafi zaɓen wannan matsalar da aka yi ta samu na manyan fati da har ya haifar da wasu fatituka guda biyu da suka zama su suka yi ƙarfi a tafiyan, Kamar NNPP da kuma Labour.
Haka ne sosai.
Wannan gasan da aka yi, an yi shi bisa ga addini, An yi shi bisa ga yanki, an yi shi akan abubuwa da yawa. To sai ya nuna yadda mutanen ƙasa suka ɗauki siyasa yanzu, a yaushe kenan yana iya haifar da wani abu daban, ba tabbas. Wayanda suka ɗauke ta ta hanyar addini za su tsaya akan addini. Ya nuna cewa yanzu ko ina kake, in dai kana addini ɗaya da mutum, in kuma ka tsaya zaɓe, In dai shi aƙidan shi na addini ne, ba ruwan shi da wani abu, zai zaɓe ka.
zai iya zaɓen ka.
Ya zo ya nuna kuma akwai wayanda kuma suke da suka ɗauko aƙida na launin harshe, wanda su kuma ko ina suke ba ruwansu da magana addinin ka, in dai har kabilan ku ɗaya ta harshe, su ma za su yi.
Ka cancanta kawai, shikenan.
Eh, shine cancanta gurin su. So wannan abun, Malam Umar, duk da ya kawo mana canji a demokradiyya, amma sai ka duba canjin, canji ne na alheri ko kuma na sharri? Amma canji da an samu.
To wanne ne sai mu ɗauki?
Ya kawo duka biyu.
To ya kawo positive, ya kawo
Ya kawo positive, ya kawo negative. Sabida positive da ya kawo shine, in ka duba zaɓen 2023, ya tura wasu retirement a zaɓe a siyasance.
To wasu sun tafi sun yi ritaya.
Wasu sun ritaya, ko muna so ko ba ma so, yanzu an sani a ƙasa su ba su da wani tasiri a maganar siyasa. Yanzu an samu sabbin mutane. Yanzu ka ga abin da ya faru, bari mu ɗauki maganan su shugabannin ƙasan. Shi Peter Obi na Labour Party ya zo da wata guguwa nashi.
Na addini ko?
Da maganan addini, da maganan kabilanci, da komi na harshe, sai je kwashe wuriyan South East gaba ɗaya.
Eh, haka ne.
Ka gane? Sai kuma yi taba ƙuri'un mabiya addininsa a wasu yanki.
Haka ne.
Ka gane? Sai kuma yi taba masu aƙida na harshe irin nashi wadda suke zama a wasu yanki, ba magana addini ba. Sabida in ka je yanzu zaka samu akwai Yamurai a Lagos, akwai su a Kano, akwai su a Kaduna. To ka duba yadda abun yi influencing decision nasu a zaɓe.
Sosai kuwa.
Yanzu in ka je Kano misali, zaka samu waɗanda su Ibo suka zaɓa a Kano a zaɓen shugaban ƙasa, sun zaɓe shi ne. Ba su zaɓi ko Kwankwaso, ba su zaɓe shi.
A ƙwarai kuwa, sosai.
Ka gane?
Sosai.
Mutane Sabon Gari kenan ko? In ka je still za ka samu wanda ya nemi dan takara inda abun nan wanda ke wakiltansu majalisar tarayya, za ka samu ba su yi PDP ko APC ba. Kaga Kano dai kuma ba su yi NNPP ba. Still za su yi party.
Shi suka yi ma.
Shi suka yi. To ka duba kashi na farko kenan a Najeriya da aka yi zaɓe shekara 24 da Bola Tinubu shi kanshi wanda ya ci shugaban ƙasa, wanda ya kasa kawo state nashi Lagos.
Ƙwarai kuwa.
Sannan shi shugaban ƙasa da ke kan kujera,
Shi Muhammadu Buhari, Eh, haka ne, tabbas.
ya kasa kawo state ɗin shi mafatinsa. Ka gane? So shi yasa na ce maka ya kawo canji. So su mutanen INEC, canji nan ni in na ce maka
Shugaban jam'iyyar ma ai ya kasa kawo.
Ya kasa kawowa shi Abdullahi Adamu misali na APC ya kasa kawo Nasarawa State mafatin shi. Kuma ka duba a cikin mataimakin sauran yan su VPs na presidential candidates ɗin gaba ɗaya, banda Kashi, ba wanda ya kawo state nashi.
Eh, gaba
Kowa bai kawo Delta ba. PDP abin nan, Labour suka kawo.
Eh, haka ne, sosai kuwa, Labour ne.
Ka gane? Rabiu Musa Kwankwaso, deputy shi bai kawo state nasa ba. Haka shi Peter Obi, deputy shi bai kawo state din shi ba.
Ƙwarai kuwa, lallai wannan canje-canje Da za a ce
Ka gane? So wannan abu ya nuna cewa mutane sun fara gane abin nan siyasa yadda ya kamata a yi shi. Ka gane? Amma a wani level? Ga masu ilimi ne kawai, ko ga masu wayayyun mutane ne kawai, ko kuma ko ta ina?
To wanne ya faru?
To gaskiya in ka duba za ka samu yanzu misali SAC da aka yi, kasan mu muka ce da ita SAC arewa.
Sak, eh.
An yi SAC a PDP bana.
Ai in ka tuna, kamun a yi zaɓen nan, Malam Umar, akwai masana ilimin siyasa da suka yi hasashen cewa abun da ya faru 1979.
To, a lokacin NPN kenan na Shagari.
Yes. Zai faru, kuma ya faru.
Me kenan?
Sun yi hasashen cewa, kaga a lokacin an yi yayin Awolowo da Aminu Kano da su Ibrahim Waziri.
Waziri Ibrahim.
Ka gane, dukkan su dai.
Da shi Shagarin kansa.
Da su Shagarin kan. To yanzu abun ya faru sabil da Atiku ya riƙe North East. Kashi na farko a siyasan shi da ya kawo North East.
Oh, a karon farko kenan.
Karon farko, bai taba kawo North East haka ba. Don shi a koda yaushe, musamman Borno da Yobe, ba nashi ba.
Eh, haka ne, tabbas.
Ka gane, wani lokaci ya samu Bauchi, wani lokaci ba ya samu ba. Gombe haka. Amma Adamawa yana samu, Taraba yana samu. Ka gane? To amma bana ya kawo Yobe.
Borno kaɗai bai kawo ba.
Borno kaɗai bai kawo.
Ya kawo Bauchi, ya kawo Gombe, ya Taraba.
Bauchi, ya kawo duka. To wannan sak da aka yi da shi din, sak din ta yi ma sauran fatin illa sosai. Sympathy da aka nuna mishi. To the same thing in ka duba Obi, ai Obi ma sak aka yi a South East. An yi sak.
Shi ma Haka ne.
To wannan sak din ya kawo ma sauran fatin illa, sabili da, Malam Umar, za ka samu akwai mutanen kirki. Ka san ba baka isa ba a rayuwa ka ce kwata-kwata ba kyau, sannan ko kuma duka na da kyau.
kuma Da kyau.
Dole akwai inda za ka samu a cikin kai, ko da ɗaya ne a cikin 100, ba ka dai cire mishi nashi kashi. To wannan abun za ka samu mutanen kirki da suka tsaya, da sun samu daman nan za su kawo canji a APC ko PDP ko namu fatin YPP ko wasu fatuttukan a South East, kaga an danne su. To wannan sak ɗin yanzu za ka samu wani a Labour Party ta kawo shi, amma bai da komi a kansa, daƙiƙin mutum ne, ya zo National Assembly, wala Allah shi senator ko kuma abun nan, ko dattijai ko kuma na tarayya, na wakilin tarayya, ya zo, za ka samu ba abun da ya sani. To haka kuma za a yi tafiya da shi, kaga an barnata wajen shi.
Lalle kuwa.
An yi musu barna, Malam Umar, sak ɗin kenan.
Wato abinda sak na APC ya haifar, kusan wannan din ma zai iya haifarwa.
Sosai. An yi wannan sak ɗin, idan ba mun rabu da shi ba zai kawo mana illa. Shi yasa na ce maka yanzu misali, kaga nan garin Abuja, irin su Lagos, irin su Kano, cikin gari fa nake nufi, za ka samu ba a yi sak ɗin ba. Za ka samu mutum na da ilimin da idan ya je kan akwati Malam Umar, Zai tantance, zai ce, "Ok, dama ina so na yi, ni na yadda zan yi Tinubu, don ni na ji daɗi an yi ticket na musulunci, musulmi musulmi, ba ruwana, ni zan yi wannan don ni musulmi ne.
Zai tantance.
Amma a senator akwai wani mutumin na san shi, mutumin kirki ne, shi zan yi a PDP. A reps wannan abokina ne, shi ma yana da ilimin shi, na san zai wakilce mu da kyau, amma NNPP ke, zan yi shi." Kaga ya raba.
Ya raba ƙwarai. Wasu da yawa sun yi haka a birane.
Wasu da yawa birane, Malam Umar. Amma yanzu in ka je mutumin ƙauye, idan aka ce mishi bana fa Labour muke so mu kawo, shi fa in ya karɓi In ya karɓi takardun shi guda uku nan fa, bai ma inda zaka yanzu hakan nan ka daga suka nuna masa ka ce wanne ne shugaban kasa ko senator ko reps, wallahi bai sani ba.
To daga sama. Bai sani ba.
Kawai ya karɓa, ya yi ya dangwala ne kawai, ya je ya ajiye tafi. Ka gane? So wannan abun ya yi barna sosai. Don haka dole ne mu 'yan ƙasa, a cikin haƙƙi na ƙasan, kuma a cikin mu ɗora niyya mai kyau na wayarwa mutane kai, ba wai ma cikin gari kawai ba, mu dinga komawa bayan gari. Maybe a ce ko irin shekara ɗaya saura a yi zaɓe, mu haɗa ƙafa da ƙungiyoyi, a je a ware mutane kai, don Allah zaɓen da za a yi bana kar ku yi sak. Biyu sak ɗin nan tana mana barna. Sak ɗin nan ba alheri a cikin shi, Malam Umar. Ba alheri a cikin shi, ka gani?
To kafin mu kalli watakila jihohin ɗaya bayan ɗaya, mu fara kallon korafin da su waɗannan jam'iyyun adawa, ko in ce ku jam'iyyun adawa, duk da dai ban ji ɗuriyar jam'iyyar ku ta shiga kotu ko za ta shiga kotu ba, amma dai waɗannan manyan jam'iyyu sun kalubalanci wannan zaɓe kuma za su tafi gaban kotu domin neman a soke shi ko kuma kila a basu nasara. Ya kai wannan matsayin da za a ce zaɓen kwata-kwata bai inganta ba?
Malam Umar, na ce maka kwanakin baya da na zo nan, na ce maka Banda ɗan takarar shugaban ƙasa a lokacin na ce maka ina kan tantancewa.
Haka kace.
Kuma a lokacin na ce ma waɗannan 'yan takarar nan gaba ɗaya kawai ni na ɗauke su ne a matsayinsu na masu gasan guntaye, sabida sai dai ka ce kawai waye ya fi gajarta. Ka gane? Yau zan yi maka fassarar magana na. Idan aka ɗauki case ɗin nan a kotu, aka warware shi yadda ya kamata, Malam Umar, wanda ya samu miliyan 6, ka sani in aka kare ta, in dai aka yi aiki mai kyau, to zai yi wuya ya fitar da miliyan 3 ko 4. Sabila da dangwale kawai aka yi ta yi. Wanda ya samu 8 shi masaukowa zai yi, sabila da gaba ɗayansu ba wanda bai yi rigging ba region ɗin shi. Kawai dai waye fi iyawa.
Eh, wa fi iyawa ne.
Shi ya ɗauka. Ka gane? Shi yasa na ce maka competition na dwarfs ne. Wanda ya fi iyawa shi ya ɗauka. Yanzu kukan nan kuma da ake yi, alhamdulillah, ka san idan kai za a yi maka. Su PDP da suka samu daman kawo shugaban kasa da aka dawo mulkin demokuraɗiyya
A 1900
1999, babu wanda ya samu opportunity na gyara ƙasan nan ya kawo tsari mai kyau da yanzu an wuce waje sai su.
Obasanjo da Atiku kenan.
To amma ka sani suka riƙe ƙasan nan, suka yi lalata da ƙasan ko ta wani yanki: tattalin arziki, tattalin ilimi, tattalin arzikin noma, tattalin harkan kiwon lafiya, duk abin da ka sani na ƙasan nan suka wargaza shi.
Lokacin ga arziki ga kuma babu tashin hankali a ƙasar.
Sai aka wayi gari mulkin ta kubuce musu. Abin da suka koya wa mutane shi aka zo ana yi musu. Kuma alhamdulillah, shi dan takarar shugaban kasa na PDP a lokacin, shi mataimakin shugaban kasa ne, an yi shekara 8 da shi.
Eh, tabbas.
Ibrahim Mantu, idan baka manta ba, Allah ya ji kansa, Ya yi magana ba wai a ɓoye ba, aka yi recording ɗin shi, ba ya ce ba shi ba ne, a gidan talabijin ya ce abun da su PDP suka aikata a ƙasar nan, ya ce sun lalata ƙasar nan.
Allahumma. Lalle ya faɗa.
Ya ce su fa sun kai ga matsayin da idan aka zo zaɓe suna cire kuɗin agent, suna cire kuɗin da za su biya 'yan sanda. Shi fa irga wannan abu, ni fa ina maimaitawa ne.
Eh, a ƙwarai.
Ya ce suna cire ya ce suna cire kuɗin da suke sallaman INEC, har ma suka kai da za su cire kuɗin da za su sayi sauran agents na party, na partitukan na sauran party.
Masu kallon mu da yawa za su iya tuna.
Ka gane akwai barnan da ya fi wannan? Kai da kai wannan abun, yanzu in ma shi aka yi maka ka rasa wannan kujeran, kana da bakin magana? Ai shi yasa aka ce munafurci dodo kan ci shi.
dodo yakan ci Tabbas.
Ka gane? Kama tadinu tudanu. Abun da kai za a yi maka.
Shi za a yi maka.
To ba mu mutu ba, gashi nan suna gani tana damun su. Abun da ya fi damun mu mu ƙananan party nan shine wannan faɗan ba za mu ce ya fi ƙarfin mu ba, ka gane? Amma idan ba a cikin manyan party nan ɗaya ta ankara cewa lalle fa mu muka zalunci ƙasar nan, kuma in muna so mu yi gyara dole sai mun haɗa ƙafa da sauran party nan a tsaya akan abu ɗaya. Ba za mu yadda mutum ya zo da kuɗi a bakin akwati ranar zaɓe ba. Ba za mu yadda a ce wai kai za ka biya hukumar zaɓe kuɗi ranar zaɓe ba, ko kuma kamun zaɓe don ka yi influencing decision nashi ba. Ba za mu yadda ka ce wai akwai kuɗin da ka ɗauka. Me ya haɗa ka kana party da bama da hukumar kuɗi ranar zaɓe? Aikinka ne?
Babu.
Hukuma me haɗa ka da bama? Shi ya faɗa, ka gane?
Haka ne.
Kuma kaga in dai sun yi da ya nuna kenan har yanzu ana yi, kawai dai watakila ba wanda ya fita ne magana. Kuma idan ka je kan akwati ka ga abubuwan da ke faruwa, ka san da magana Ibrahim Mantu ita ma magana ba magana ce wanda ta mutu aka binne ta ba, tana nan ana aiwatawa, ka gane? Don haka gaskiya wanda ya ci zaɓe yanzu dai kawai ya ci, amma maganan wai ka ce wai zaka gudu, kana guduwa zaka je kotu, kotu dai kowa na iya zuwa, Malam Umar, kowa na iya zuwa kotu.
Shi ma wanda ya cin ma ya tafi
Shi ma ya tafi kotu. To yanzu misali, ai da aka je kotu an ce a za a je binciken BVAS, ba su yadda ba. INEC ta ce za ta yi reconfiguring wannan, suna gani kamar ana so ne a barnata Shaidu da ke kan BVAS.
Eh, amma suna da gaskiya.
A'a, ban ki maka ba, ban ki maka ba, Malam Umar. To amma Labour Party, na gani, na karanta kwana 2 da suka wuce, sun amma ba su access to INEC ref din. Sun je sun fara binciken su, har ma suka fitar da wani online abun nan, portal haka, mutane su suna ta bibiya, suna ganin ga ƙuri'unsu da asali suka samu, har su ma suka fara murnan cewa shi Obi ya ci. Sai ba a yi nisa ba sai suka ga Bola Tinubu ya ɗora da miliyan 1, sai suka ce ai za su dakatar da abun sai an ka gane. Su dole ne abun da kuka yi nan kuke ganin ya kawo ku. To sauran party ai ta maganar Malam Nasiru Rufai ne, gwamnan Kaduna, ya ce muta me ce Peter Obi fa ya sani siyasa fa yawan al'umma ne. Ba za ka haɗa mutanen don kana ganin kana cin Anambra ko Enugu ko me, ba za ka haɗa ta da ƙuri'an da za ta fito daga Sokoto ko Kano ko Katsina ko Bauchi ba, sabili da wataƙila in ka da ƙuri'a Anambra gaba ɗaya, ya ce local government ɗaya a Kano sai ta kawo ta. Ka gane? To ku da kuke gani kun yi a Anambra, kuna gani abun da kuka yi nan ya kai ya kawo ku. Mun gani a online social media handles, baka isa ba kana wani dan party ka je ka yi zaɓe a wani akwati a kudu. In ka je, in suka gane cewa wani party zaka dangula, su kama ka da fada. Muna ta gani an nuna ma wani da ya je zaɓi APC, bugun shi aka yi ta yi har wani ya tattare shi. Ina gani.
Na gani, na gani.
Ana ta dukan shi, wani na cewa a ku bashi, ku bashi har
Wanda kuma haƙƙi ne na a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Haƙƙin shi ne Ka gane? So in dai sun yi wannan abun a kudu, South East kenan.
Me yasa arewa kuma za su?
Yanzu kana gani idan arewa su ma in dai iri abun da suka kenan suka kawo Tinubu, kana gani ai to ai nasu yafi, tunda number ne, ka gane? Dole ne nasu zai fi. So kawai ni na sani idan aka tsaya kan binciken nan aka fitar da gaskiya, gaskiya za ta shafe su dukansu, ba wai za ta tsaya ga APC kawai ba. Ƙarshen ta za ka samu lalle wanda ya ci din shi ya ci, sai dai ƙuri'un shi wataƙila su ragu, amma su ma nasu za ta ragu, sabili da duk inda ka je, misali wasu suna kukan cewa an samu ma takardan INEC a kudu inda wanda ya signing na Labour Party shi ya signing na PDP, shi ya signing na APC.
To, gaba ɗaya shi.
Yanzu misali in wannan akwatin ƙuri'u 1000 ya kai aka kama da ba dole ba ya tafi ba, an kashe.
An kashe
Ka gane? So idan aka yi binciken za ta shafe su duka. Mu kukan da muke yi shine a yi a tsaya mu gane cewa fa, Malam Umar, wannan abun ita take determining future na ƙasar nan. In ba mu tsaya mun gyara ba.
Shi harkokin zaɓen.
Shi harkokin zaɓe. Wallahi Malam Umar, wannan INEC din diga sunan su independent ɗin nan kam, da gaske suna da independence? Ba su da hanyar neman kuɗin su. Ka gane?
Sosai, sai gwamnatin tarayya.
In ma gwamnati ne take ba su kuɗi. Ka gane? Decision da suke ɗaukawa, misali INEC tana da ƙarfin ita ne za ta fitar da ta ce ga wanda take so ta kawo ciyaman, sai dai kawai gwamnati ta yi ratifying abu. Babu. A koda yaushe in kaga decision na yadda ake kawo INEC chairman, za ka samu decision ne na Mr. President. To Me independence din?
Sai ya yadda.
Ka gane? Inda INEC ne suke zaɓe su miƙa ma shugaban ƙasa, ya miƙa ma Senate su yi confirming nashi ko su ce ba su yadda da shi ba bisa binciken da aka yi, an same shi da laifuffuka lokacin da yake kariyan shi, ko kuma inda ya aiki kaza an kama shi da wannan laifi kaza, aka ɗaura shi kan kujerar nan ba zai adalci ba. Ba a taɓa yin wannan abun ba, sai dai kawai a ɗauko wannan professor daga wani waje kaza a kawo shi ce shine INEC chairman. Decision na waye? President. Senate kuma su yi confirming. Amma inda INEC ɗin da gaske suna nan independent ɗin, su za su zo su tsaya su tantance, suna da manyan mutane a cikinsu masu aƙida, wataƙila wanda suka yi aiki a wannan INEC ɗin, suka jajirce, aka yarda da su, su ce to mun yi la'akarin cewa wannan bawan Allah nan idan ya zo mana a matsayin shi na chairman, zaɓen da za a yi bana fa zai iya ƙoƙarin shi, za a yi gyara da kyau. Sai su ɗauki sunan shi, su nemi wani makaman shi, su nemi wani ma mutum uku nominees, su cewa shugaban ƙasa ga wanda muka yi maka presenting. Bai kamata a ce shi zai dinga zaɓen wanda zai zama INEC chairman ba. In aka bashi, sai ya ɗauka ya gani, sai ya ce ma senator ga wanda aka kawo, ku duba wanda ya fi dacewa cikin su a kawo shi.
Kaga da ana samun irin wannan tsarin, Malam Umar, da an wuce waje.
To amma su masu kada ƙuri'an kawo yanzu, wani mataki ka ba su na percentage da za a ce wajen ƙoƙarin gane 'yancin kai a wajen kada ƙuri'a? An samu ci gaba ta wannan ɓangare ko kuwa yaya?
Ba a samu sosai ba, Malam Umar. Ai shi sa ne maka maganan birane, cikin gari. Bayan gari, Malam Umar, da wayo na dan mai kada mai Mai kada ƙuri'a, Malam Umar, kusan zaka ce babu.
kada ƙuri'a.
To yanzu a kowane jiha idan ka je, percentage na mutanen cikin gari da bayan gari, ai bayan gari ya fi yawa.
A wani lokaci ana maganar cewa in ka koma a 2015 da jam'iyyun adawa suke so su kau da jam'iyyar PDP da ta shekara 16 a mulki, haɗewa suka yi waje guda.
Haɗaka suka yi.
Amma yanzu sai ya zama sai kuka rarrabu ku jam'iyyun adawa maimakon ku haɗu waje ɗaya. Yanzu ka kaddara za a haɗa ƙuri'ar Peter Obi da ta Atiku, da a ce suna haɗe.
To ai Malam Umar, karka yi nisa ma.
kaga da
Da Kwankwaso da Atiku da Peter Obi a 2019 fa dukansu fa party ɗaya suke.
duka yan PDP.
Ka gane? Kuma in ka duba ƙuri'an da Atiku ya kawo a 2019, miliyan 12 da yan kai. Ka gane?
Haka ne.
Idan ka hada ƙuri'an shi na yanzu da ya samu miliyan 6 da yan kai, ka ɗauki na Peter Obi miliyan 6 da yan kai, ka hada da na Kwankwaso, bambancin kaɗan bai wuce 800,000 ko 700,000 ba.
Shida da wani abu, Haka ne. An maimaita dai wancan.
Ka gane? An maimaita wancan ne, amma kawai an rarraba, kowa ya riƙe nashi. Kuma in ka duba ƙuri'an da shi Tinubu ya ci, to sai ka ɗora cewa kenan kamar Kano da bana suka yi NNPP, da a da ne da za ka ɗora mashi Tinubu.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane? Da za ka ɗora mashi Tinubu, sabila gwamnan shi Ganduje APC ne. Kaga in ka ɗora mishi, kuma mutane ba su fita sosai a Kano bana ba, miliyan 1 da dubu
Ba su fita ba, suna da wajen mutum miliyan 6 masu kada ƙuri'a.
Ka gane? To yanzu misali a ce da in suka fita sosai aka samu miliyan 3 da suka yi zaɓe ko 4, in ka ɗora kan na Tinubu ya kawo 12 da wani abu, kamar 13.
ko Eh, ƙwarai.
In ka duba Yobe da suka ɗauka suka ba mu Atiku, in ka mayar, za ka samu wannan 14 da Buhari ya saba kawo ya ci zaɓe, da shi ma Tinubu da ita zai zo.
Lallai.
Ka gane? So wannan haɗakan da nake magana dole ne, Malam Umar. Wani Allah ya sa 2027, kamar yadda ka ce, fatin nan ƙananan su yi haɗaka. A yanzu kaga in ka duba ƙananan fatin kamar NNPP, kaga dai Kwankwaso dai, ina fatan kuma ba zai tsallaka ya ce zai koma wani fati ba, misali APC ko PDP, don ya yi duka biyu.
Ya ci gaba akan NNPP.
Ya ci gaba kan NNPP shi, wallahi ya ci gaba kan NNPP shi don ya kawo canjin da yake so. Ai yanzu misali idan ka samu mai mabiyin NNPP a ko'ina a arewacin Najeriya, har ma suna suke da ita Kwankwasiya, ka gane? Aƙida ne, ba magana in dai da gaske zai riƙe wannan aƙidan, ka gane, ya kyautata niyya a kai, a sake ɗaukan shekara 4. Yanzu misali ya yi nasara a Kano State, ya kawo yan majalisar tarayya guda 18, ya kawo Senate, ina ji ma kotu sun mayar ma ɗayan.
Biyu, guda Eh, haka ne.
Ina ji Ka gane, Hanga ko?
Ya kawo biyu. Eh, Rufai Hanga, eh.
Ka gane? So yanzu idan zai tsaya, tun da kaga ya riga da ya riƙe Kano, sai ce to zan yi consolidating 2027 ɗin nan, abun da na yi a Kano na samu waɗannan ƙuri'un, bari na maimaita shi a jihohin arewa gaba ɗaya. Idan baka, ina wataƙila za ka karanta a jarida inda El-Rufa'i ya ce idan Kwankwaso ya ci gaba da abun da yake yi, nan da shekaru kaɗan zai zama kamar Buhari.
Eh, a baya.
Yes, a baya zai zama Buharin arewa.
Haka ne.
Gane? So kaga idan yanzu misali in ya tsallaka ya zama ya dawo APC,
Shikenan an koma.
An koma gidan jiya.
Eh, ba adawa kuma.
Sannan kuma ba zai ma samu relevance da yake nema a fatin ba.
Amma za a iya dasa shi ai, kila in shugaban ya gama ya kawo shi.
A'a, To za a iya dasa shi misali, amma ya ka zo abun nan neman takarar shugaban ƙasa, kana ga yana da powers da zai zo?
Yawan gwamnati za ta tsaye da shi.
Ya riƙe NNPP shi, ya yi ƙoƙari ya yi haɗaka da party ƙanana ɗin nan, ka gane, ya jawo su 2027 sai su yi merger. Dama gwamnati abun nan partnership ne. Sai ku haɗa partnership mai kyau, ka ce to ku PRP ku yi haƙuri, ku yi collapsing wannan Aminu Kano movement ɗin nan, ku yi collapsing din shi, ku shigo NNPP, tunda kaga ku an yi zaɓen nan ba ku iya kun yi wani abu ba.
Haka ne.
Ka gane? Ku zo ni da manyan su daga sama har ƙasa su shigo.
Ku fatin SDP, ku kun taka rawan gani. Misali, SDP ta kawo Nasarawa State a shugaban kasa. In aka yi sa'a kuma gwamna za su zo, ka gane? YPP sun kawo senator daga Anambra, suna ji sun kawo ɗaya kuma daga Akwa Ibom. In su sun kawo reps ma guda biyu, ka nemo SDP sun zo, sai ka nemo party nan gaba ɗaya, sai ka ce musu to, a duk cikin mu party nan ƙanana, kai har da Labour Party ka kira shi, tunda kaga based on zoning, zoning nan ba rubuta shi akan takarda ba.
waɗannan SDP duka.
Kamar yadda Dele Momodu ya ce shi duk wanda yake so yadda da cewa akwai zoning a Najeriya, nuna mishi a rubuce. Ya faɗa a gidan talabijin, ya ce Ya ce ba a yi ta rubuce ba.
ba a rubuce ba ne.
Ya ce amma idan ƙasa ba yi ta Amma akwai abun da ba sai an sa maka a rubuce ba, Malam Umar, aikin hankali ne kawai.
rubuce ba, a rubuce ba.
So kaga idan Labour Party ɗin nan, tunda sun san da cewa yanzu idan Tinubu Allah ya bar shi da tsawon rai da lafiya, ya iya idar da shekara 4, ya nemi ƙarin 4, ya cika 8, kaga dai kenan mulki dole za ta dawo arewa.
Eh, tabbas.
Ka gane? Kaga a lokacin da za ta dawo arewa nan, Obi yanzu the only chance da Obi yake da shi a siyasance, ko kuma ta kubuce masa sai bayan shekara 16, shine 2027, tunda har yanzu a 2027 kashin na kudu ne. Kaga in suka ci huɗu yanzu, idan Tinubu ya ci huɗu yanzu, saura masa balance nashi huɗu.
Huɗu.
Kaga in a lokacin Obi zai sake fitowa gaba ɗaya kudancin Najeriya su yi shi, sannan ya sai sake samun kaɗan daga arewa, kaga zai karɓa kenan. Amma in bai iya ya karɓa ba, sai ya dawo.
So mukaddara in ya haɗe da shi Eh.
Da Kwankwaso? Yana iya taka rawan gani.
A 2020.
Amma matsalan da aka samu yanzu, ban sani ba in za a iya gero ta. Wannan siyasan da suka yi na addini ya ɓarnata maganan siyasa sosai a Najeriya, Malam Umar. Yanzu wanda ma bai da wayon siyasa yanzu, Malam Umar, zai yi wuya kai mishi magana. Ka ga, bari gaya maka, mu a arewacin Najeriya da dadewa in dai muka soka mun soka, ba maganan wai maganan addinin ka ko abin nan.
Ko kabilanci.
Babu. Tun da kaga Obasanjo 1999 mu muka kawo shi.
Ƙwarai kuwa. Ai in ka koma baya har Abiola ɗin ma.
Ka gane, mu muka kawo shi. In ka duba me sunan shi?
Bashir Tofa ya faɗi a Kano ma.
Ka gane, su mu arewa idan muka soka za mu kawo. To amma yanzu wannan abun da aka yi, yanda coci coci suka yi ta fita aka yi ta maganan shi, da kuma mutanen shi su mutane kabilan Ibo suka yi ta cewa bana dole ne nasu, wannan abun ya kawo musu koma baya gaskiya. Sabili da gobe idan za su dawo kan teburi su ce a shirya da su, ya za a yi a bawa ɗansu ɗan takarar shugaban ƙasa, gaskiya sai sun dage, Malam Umar, in ka duba.
Muddin ba a cire magana addini din ba.
To ai cire ta yanzu na da wahala, sabila abun da ka kawo, kaga ya nuna kenan da ka yi tasiri akan abun da ka kawo, da barna zaka zo ka yi.
To kamar ya?
To misali ka zo kowa ya fito ya ce a kai ne za a yi ka sabili da kai Kirista ne, sabili da kai kaza, sai aka zo baka yi nasara ba. In ka zo ka ce a cire magana addini a yi ka kawai don kai dan kasa, ai yana
Ka sa wa mutane kokwanto.
Ka gane? Shi yasa na ce maka suna da, ka duba maganan da Reno Omokri yayi, da yawa suna bi shi a Twitter, ni ma na bi shi lokacin zaɓen nan. Ya ce idan ba, ya ce mutanen mabiya addinin Kirista da kuma Inyamurai su sani Obi ba wai ya ɓata tafiyan shi ne kawai a siyasa ba, ya ɓata ma duk wani ɗan siyasa daga kudancin Najeriya, musamman ta gefen shi, chances na su zo su nemi shugaban ƙasa da suke ta kuka cewa ana yi banda su. Sabili da yanda aka ɗauki abun da zafi, ka gane, Malam Umar, wannan abun na iya haifar da tashin hankali a ƙasa. Ka zauna ku ci sam sai a yi shi. Ni ban ga, diga baya ne na ga malaman addini na gefen Musulunci suka yi ta kasuma, suka yi ta sukan abun Obi ɗin, su ma sai su ce sai dai a yi Tinubu da Kashim, su sun yadda da wancan a yi. To amma ka duba, a duk da haka wuri rabawa aka yi, Malam Umar.
A arewa.
Ko ta ina.
Ya, amma musamman arewa ta zaɓi wajen mutum uku ta
Ta zaɓi mutum uku, amma ka sani mabiya addinin Kirista na arewa yawancin su sun yi Obi ne, ka gane? Sabili da ba zai yiwu ba, dole ne muna da soyayya da biyayya ga addininmu.
Ba zai yiwu ba na shiga masallaci in dai har ilimi na kaɗan, banda exposure, malamin addini ya ce mini, "Don Allah, wannan abun fa ya kamata ka yi dan takara kaza, sabili da shine kaza, shine kaza," mu na fita na ce a'a.
Gaskiya ne.
To the same thing yake faruwa da su, su ma ba za ka ga laifin wanda suka yi abu.
To Honorable, bari mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dubi wasu bangarori na a yadda ma kake ganin gwamnatin da rabon mukamai za su iya kasancewa na Tinubu, sannan da kuma hasashen yadda zaɓukan gwamnoni guda 20, jihohi 28 da ke tafe. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Nuruddin Aliyu Hammanyero, dan takarar majalisar tarayya daga jihar Adamawa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar YPP a waɗannan zaɓuka da suka gabata na 25 ga watan 2. Kuma muna tattaunawa kama a wannan maudu'i kamar yadda kuka gani kuma kuke ji mu. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada ku sha'afa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma a cikin shirin namu na yau muna tattaunawa ne da Honorable Nuruddin Aliyu Hamman Yero, dan takarar majalisar tarayya daga mazaɓar Jada, Mayo Belwa da kuma Ganye a jihar Adamawa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar YPP, wanda kuma muke tattaunawa da shi akan wannan maudu'i na bahasi da kuma sharhi akan zaɓukan da suka gabata. To Honorable, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. A gurguje mu kalli hasashenka akan yadda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu za ta zo, wanda a ɗazu kayan magana cewa wani ɓangare na ko mu ce Obi na jam'iyyar Labour ya taka rawa ta fuskar addini, Atiku an yi shi ta fuskar bangaranci, shi kuma Bola Tinubu ta wani ɓangare aka yi shi. Ya kake kallon shugabancin nasa zai iya kasancewa cikin shekaru 4 na farko?
Ai Malam Umar, ka yi wa mutum adalci. Kawai dai mu dan adam muna inda muka ɓata siyasan Najeriya, shi yasa muka yi ta ganin wannan Muslim Muslim ticket da Bola Tinubu yi, muka ɗauke ta da wata bakar niyya, ka gane? Amma in ka duba ai ba wani
Ba wata matsala.
Yanzu misali, ka isa ka zo ka ce aikin ka gina masallaci ne a Najeriya?
A ba zai.
Ko don ka zama kai Kirista ka ce aikin ka gina coci? Ai mu gyara niyyar mu. In dai da gaske kai ɗin nan shugaban da kake so ka zaba, abun da kake so ka yi ya zo ya gyara maka hanyoyi ne inda motocinka za su bi, ya gyara maka asibiti inda iyalanka za su zuwa da kai din ana in kana in akwai rashin lafiya, ya gyara muku makarantu inda yaranku za su je, ya gyara muku harkokinku na sana'a, in ka gane?
Duk wannan ba
ruwan wannan abun gaba dai in yi gaba dai ana sa tag a fuskar mutum ne a ce a wannan kaza, wannan kaza, ka gane?
Babu.
Amfanin siyasa a tsaye da shi akan aiki, ka gane? Mutane su guji wannan bambanci da muke kawowa na addini a siyasance, sabili da barnan da zai ci gaba da kawo mana, ka gane? Ba za mu ji daɗin shi ba, sabili da generation da ba mu haifa da za su ke zuwa baya za su ɗauke shi mata hanyar da mu ba mu ɗauka ba, kuma ba za a yi zama lafiya ba, ka gane? Mu guji abun, mu ɗauki shugaba bisa ga wannan. Fa ba wai ina gaya maka wai ko ni ba mutumin, ai ka san ni ba mutumin APC bane, ka gane? To amma Ka gane?
a babin adalci.
Yes. Idan kuma kai ko da Christian Christian ticket kai, misali, Misali Obi ya ce ya yi Christian Christian ticket, ba laifi, ba laifi.
ba wata matsala.
Me ka kawo teburi, me kake so ka yi? In mutane suka yadda da kai, shikenan, a zaɓe ka. A mutane su tsaya akan wannan abun da kace za ka yi, a tilasta ka kai ma ka gan shi a matsayin haƙƙi na al'umma da na ƙasa gaba ɗaya, ka tsaya a kai, ka yi, ka aiwata shi cikin shekaru da aka baka, in ma 4, in ma 8, ka ƙare ka tafi.
To amma in ka ce talaka bai gane ba, an samu manyan 'yan siyasa irin su Babachir Lawan, wanda sakataren gwamnatin tarayya ne, ga su Dogara wanda ya yi kakakin majalisa, duk su ma ba su gane wannan ba, suka ce Muslim.
A to su sun gane. Duk wanda ya ce maka bai gane ba ya yi ma ƙarya. Amma su kukan da suke yi yanzu, misali, ai na ji wani ma ya mai da martani, ya ce in ma maganar musulunci kuke yi, shi Bolan ba Fatiha ka ce karanta ya kasa ba cikin mutane, ka gane? To wannan ina za ka je shi da musulunci, ka gane? In kun ce abi Maganar musulunci ne aka yi. To wannan shi ko Fatiha bai iya karantawa ba.
Kuma ma PDP ta yaƙe shi da wannan abin ba.
To Yau ba ka gane? To in ma kuna maganar musulunci ne, to wannan ina zaka sa shi a musulunci? Ka gane? Kuma mutum ne wanda koyaushe yana cewa, ya ce ni ɗin nan fa, ko kwanan nan na ga wani ya ce lokacin da Pastor Adeboye zai ba wa mata na mukami na Kiristanci, na je wajen har ni ma ya bani suna Abraham.
Lalle ya faɗa.
Ka gane? So mu cire wannan magana a tsaya. Yanzu misali, ba an yi zaɓe ba, mu kaddara za a yi abubuwan kotun nan komi da komi, kuma still ya zama shine president ne. Abinda sauran party za su tsaya a kai shine, to ka ci zaɓe, mun kai ka kotu mun faɗi, ba damuwa, yanzu kan Najeriya ta tsaya, me za ka yi mana?
No.
Me za ka yi mana? Ba wai me za ka yi ma party mu ba. Ai dama mu ma abin da ya sa muke nema don mu gyara ƙasa ne. Me ne kake so ka yi mana a ƙasar nan? Kuma mu muna da mutanen kirki a ciki.
Kana nufin su janye ƙararrakin kenan?
A ba wai na ce a janye karan ba. Duk wanda ya dage ya ce shi sai ya je kotu ta karɓa masa haƙƙin sai ya je. Amma misali in ya je kotu, in kotun ta ce baka da haƙƙinka shine baka ci zaɓen nan baka yi haƙuri, ba ta ƙare ba? Ka gane?
Na.
Misali ai Supreme Court ita ce ƙarshe.
Eh, to sai a dawo fuskanci ƙasar kuwa.
In aka ƙare wancan, wanda yake da niyyar haƙuri, yanzu misali president, shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa na party SDP, ana kare wannan abun ya tashi ya fito ya ce a shi ya yarda da wannan tafiya, an kare wannan abun, ya yi ma shi Tinubu barka. Kwankwaso ya yi masa me ake ce da shi, murab Ya yi masa murna, ka gane?
Taya murna.
Sai kuma misali yanzu kamar PDP da Labour, kaga su ne a gaba maganar kotu. In aka je aka kare wannan harka ta kotu, in kotu ta ce lallai still ta tabbatar masa shine shugaban kasa, kaga ba case kuma
Ba case kuma, ya kare.
Sai su dawo, sai su nemi zama da shi. Mu ma party mu, ko da mutum ɗaya muka kai National Assembly ko gwamna, mu ma sai mu shiga tawaga. Sauran partin haka. To mu gaskiya an kare wannan abu, yanzu ka tabbata kai ne shugaban ƙasa Najeriya, za mu yi maka mubaya ake cewa ko?
Eh, haka.
Ka gane? Za mu bi ka, za mu yi maka biyayya, sannan za mu raka ka kuma da shawarwari.
Na to, don a gina ƙasa.
Don a gina ƙasa, Malam Umar. Ƙasan tana cikin wahala, Malam Umar.
To ta ina za a fara idan aka kalli ƙasar ma baki ɗaya a halin?
Ai sai ku zauna da shi, ku ce mishi to dama mu mun ga manifeston ka, ga abin da kake so ka yi a ɓangaren kiwon lafiya. To amma mu fa ga namu, ka hada mutanen ka su zauna su gani me ne. Watakila namu ya fi naka kai, amma ba mu samu daman nan ba. Kai kuma sai kai ma ƙasa adalci, sai ka ɗauki namu kai amfani da shi. Tunda mara lafiya in ya je ba a manna APC a fuskar shi Ko Labour a fuskansa ko kuma shi musulmi ko shi Kirista, ba a mannawa.
fuskar sa, yes. Sosai.
Kawai ka zo ne a matsayin ka baka da lafiya, doctor ya saurare ka, a yi maka rajista ka shiga. Ka gane? So ni ina fatan idan aka kare wannan abun, in suka yi nasara, shi ma ya yi haƙuri. Misali yanzu in aka je aka kare wannan abun, kotu ta ce to sajantar da abin nan, an kare, me ake ce da hukuncin da za a yi, Bola Tinubu ba shi ya ci shugaban ƙasar nan ba, Obi shi ya ci, kuma an kare ta a Supreme Court. Sai ne haƙuri. Maganar Najeriya muke yi, ba maganar gina gidan kanka ba ke yi ko kuma wani harka ta sana'a.
Amma hakan zai iya yiwuwa ko?
To inda ya faru dole ya haƙuri. Kotu fa ta karɓi jiha gaba ɗaya daga hannun wata jam'iyya ta mika wata jam'iyya.
Shi ma Obin ya karɓa a kotu a Anambra.
Very good. To what I'm saying is, in dai kotu za ta karɓi Zamfara State gaba ɗaya, gwamna har ta miƙa ma wani party, ta karɓa hannun APC ta ba ma PDP.
gaba ɗaya, har ƙasa, ta bawa
Kar ka manta fa, an karɓi wannan abuwa ne APC fa, shugaban ƙasar Najeriya APC ne.
Sosai kuwa.
Amma suka yi haƙuri suka bari.
Sosai.
Gashi wayannan din sun gama shekaran su 4 yanzu. An sake yin zaɓe. In ma suka dawo, in ma ba su dawo ba, wannan ya rage wa mutane Zamfara. Ka gane? To in dai har kotu aka je ga karan nan suka ce lallai Bola baka ci wannan abun ba fa, murɗiya kuka yi ta gefe kaza da kaza da kaza, don haka mu mun gane an mayar mu wannan abu, dole zai yi haƙuri.
To yanzu a gurguje cikin waɗannan mintoci da suka rage mana, ana ɗaga mana hannu, za ka je kotu ne kai ma yanzu?
Zan je kotu, Malam Umar.
To.
Ai sabili da abubuwan da aka yi mana yana da yawa. Akwai wasu hujjan da ya sa ba mu samu ba, wannan mun ɗauke shi Yana iya faruwa sabili da ya faru ko ta ina. Wannan sak da nake gaya maka, sabili da an yi sak da magana Atiku, ka gane?
Eh.
Amma kuma mun samu wasu hujjoji da yawa wanda muna gani in muka je kotu za ta taimake mu muma, ka gane? Don haka yana da kyau. Amma da farko dai, kamar yadda na ce maka, idan na fito, wani ya kira ni ya ce, "Me yasa ka yi?" Na kira dan takara, bai ɗauka ba.
Me kake so ka ce masa?
Na kira shi na yi masa murna. Bai ɗauka ba. Kuma kamun a yi zaɓen na taɓa kiran shi a waya, duk mutumina ne na PDP. Na ce masa, "Na san ka jiya wajen mutane na tsaya zaɓe, amma ka ji daga bakina, don kai mutumina ne. Don haka in har Allah ya sa ni na samu wannan abu, ina fatan zaka kira ni ka mini murna, tun da gaba ɗaya faɗa da muke yi akan mutane mu. Kai ma ina fatan idan ni na samu zaka kira ni, ni ma in ka samu zan kira ka."
To, amma bai ɗauka ba.
Na kira shi bai ɗauka ba, kuma na tura masa sako na murna, har yau bai mini replying ba.
To, shi kuma da
Abin da ya sa na yi haka, na farko, sabila na yi alkawari zan yi. Na biyu kuma, wannan hujjan da na samu na cewa an yi min danniya, idan a lokacin da aka kare collation ne aka ce za a yi, ina da damar in ce ban yarda ba. Maganan nan na cewa ban yarda ba yana iya haifar da abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Zai iya kawo zanga-zanga. A sanadiyan wannan zanga-zanga wani na iya rasa ransa, wani na iya samu ya gurgunta kafarsa, za a iya samu illa da yawa.
Sosai, amma baka yi haka ba.
To amma idan na yi haka, Malam Umar, ban kyauta ba, sabili da ya nuna cewa kenan faɗan makaina nake yi. Amma farko maganan process na yadda aka yi ya zo, ita zan yi challenging a kotu. Amma tun da an riga da an ce shi ya ci, na yi masa murna. In ma ya mayar mini da in ma ya responding ta text ko kuma wata rana ya ɗauke wayan shi ya kira ni ya ce, "A na ga miss call ɗin kan ce dama don yi maka murna ne," ka gane? To amma lallai za mu haɗu a kotu ne da shi. Abin da zai kai ni kuma don na je na faɗa gashi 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 gashi. In kotu suka ce lallai YPP bisa ga waɗannan hujjoji, wannan na PDP bai dace ba, za a ɗauka a baka.
Shikenan ba ni ma.
Shikenan. In suka ce ba kai ba ne, a na APC za a bama, a na NNPP za a bama, ba wani abu. Malam Umar, faɗan nan ba na Nuruddin ba ne.
Na al'umma ne.
Faɗa ne na kowa da kowa. Sannan burinmu shine mu ga mun gyara ƙasa. Maganar siyasa sana'a barna ne. Sabili da shi yasa kaga shugaban ƙasa Buhari, Muhammadu Buhari ya ce bai yarda ba mutane su ɗauki siyasa sana'a because barna ce sosai. Ni ma Nuruddin, wannan ba wai don shugaban ƙasa ya faɗa ba, ban yadda da wanda yake ɗaukar siyasa sana'a ba, sabili da ba zai yiwu ba ka ɗauke ta sana'a ka dawo kuma ka aikata aiki na gari, ba zai yiwu ba.
To, muna godiya, Honorable, da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan shiri. Watakila bayan zaɓen gwamnoni da za a yi, na so mu taɓa wannan guri, lokaci bai bamu dama ba, amma bayan zaɓen gwamnoni za mu zo mu ji bahasi daga gare ka, kuma mu ji yadda watakila batun shari'a ta ku ta fara kasancewa. To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan za mu dasa aya kuma mu jalin zamun shirin a cikin wannan shiri namu na tattaunawa a wannan rana ta wato Laraba 15 ga wannan wata na uku wannan shekara, yayin da ake wato saura kwanaki kaɗan a shiga zaɓen gwamna da 'yan majalisun dokoki na jiha. To, a madadin shi bakon namu Honorable Nuruddin Aliyu Hamayero, sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris ya sada mu da kuto, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.
'Yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.